Bukatan manya da yara.
Gaskiya ta haifi
Kuma mai aniyar ƙwarai shi ne muka mora.
Abba Ganduje.
Domin gashi da tausayi kuma ba shi da kyama.
Gaskiya ta haifi
Abba ne kaucin ka ba.
Sabon al'amari wanda wannan sabuwar waƙa da Dauda Kahutu Rarara ya rera ta zo da al'amari wanda ya bada mamaki a cikin wannan masana'anta da ma wannan jiha ta Kano da ma wannan cakwakiyar siyasa. A duk kamar da yadda kuka sani, a wannan sabuwar shekara ta 2026 ita ce shekarar da aka kaɗa gangar siyasa, wanda hakan kuma ya zo da manya-manyan sauye-sauye a cikin wannan tafiya ta siyasa, wanda kuma muka samu abubuwa mabambanta da dama a cikin wannan tafiya ta siyasa kamar yadda kuke gani. Wanda kuma tabbas wannan waƙa ta Dauda Kahutu Rarara waƙa al'amari ne wanda za mu iya ce muku kamar yadda kuke gani tabbas ya zo da sabon sauyi a cikin wannan tafiya, wanda kuma mutane da dama sun zuba ido suna so su ga menene yake faruwa. Haka zalika kuma wata asalin cakwakiya ce take so ta afku. Kamar dai yadda wannan salo izo da sabon al'amari wanda za ku ji cewa wannan shahararren bawan Allah, wato madugun tafiyar Kwankwasiya, shugaban ɗarikar ta Kwankwasiya, wato Kwankwaso, yana fuskantar ƙalubale mabambanta musamman a gurin yara wanda ya raina. Za ku ga yadda ya daɗe yana shan fafutuka a cikin wannan tafiya ta gwagwarmayar siyasa wanda yake yi, wanda kuma tabbas wannan al'amari wannan ba shine karo na farko ba, wanda za ku iya tuna cewa yaronsa aka zalika babban mashahuri a cikin wannan tafiya, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ɗaya daga cikin manyan yaran Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne a shekarun baya, wanda kuma shi ma ya guje sa, wanda kuma a wannan tafiya muna zargin cewa Abba Gida Gida, yaro sabon ƙyanƙyasa na tafiyar Kwankwasiyar, wanda kuma za mu iya cewa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine komai na Abba Gida Gida, to fa yana neman ya guje shi, wanda kuma muka samu labarin cewa tabbas wannan tafiya ta APC an yi masa tayinta, wanda kuma akwai yiwuwar zai iya karɓar wannan tafiya sakamakon gwaggwaɓan tayin da ake zargin an yi masa. Wato abin da ke wakana shine shugaban tafiyar APC, wato shugaban ƙasa ɗaya tilo, wato Bola Ahmed Tinubu, akwai yiwuwar cewa yana so ya tafiyar tare da shahararren mashahurin balaraban gwamnan, wato Abba Gida Gida, wanda kuma wasu na ganin cewa akwai yiwuwar Abba Gida Gida ɗin zai iya bin wannan tafiya ta APC ya bar kuma wannan tafiya tasa ta NNPP kamar yadda ya wakana. Wanda kuma tabbas wannan al'amari inda har ya wakana, wasu na ganin cewa tabbas Abba Gida Gida ɗin ya yi abin da bai kamata ba, ma'ana ya ci amanar mai gidansa, wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda wasu ke ganin cewa tabbas wannan abu wanda in dai har hakan ta kasance ya aikata, to fa bai kamata ba, wanda wasu ke ganin cewa tabbas akwai yiwuwar hakan za ta iya wakana. Amma menene ra'ayinku akan wannan al'amari da muka kawo muku shi a halin yanzu? Mun gode.